As you can see, this is an entrepreneurship class. We have learned about many things about sewing. We can sew many types of clothes like shirt, skirt, etc.
Amharic TV, farin cikin al'umma. Domin samun labarai, shirye-shirye, tallace-tallace, rahotanni da dukkanin lamuran da suka shafi aikin jarida. Kuna iya kasancewa da Amharic TV a duk inda kuke a faɗin duniya ta manhajar YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa.
Assalamu alaikum. Sunana Amina Nasir daga Sahaba Academy Arkilla. Kamar yadda kuka gani, nan wurin koyon ɗinki ne wanda a makaranta ta buɗe. Muna ɗaukar kaya ne kala-kala, kuma an koya mana kamar su zane, skirt, riga dai haka da sauransu.
Sunana Zainab Shehu Bala, makarantar Sahaba Academy Arkilla, Federal Low Cost. Kamar yadda kuka gani, ɗinki na aka koya mana makarantar mu, kuma mun iya, alhamdulillahi, riga da zane ko da skirt ko da yadda dai ya kamata na ɗinki shi aka koya mana. Insha Allah za mu zuwa mutane.
My name is Aisha Ibrahim Magawata from Sahaba Academy Arkilla. As you are seeing, this is an entrepreneurship class that our school opened to teach us how to sew. We can sew skirt, fitted gown, straight gown, as all things that human beings can wear, we can all sew them.
Right.
My name is Amina Abdurrahman Ladan. As you can see, this is an entrepreneurship class from Sahaba Academy Arkilla Sokoto. And we are all grateful for this class because now we can sew and make garments of clothes with the help of our teachers and our director. Thanks to all what you have done. We appreciate what you have done. Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuke gani, ni sunana Amina Abdulrahman Ladan daga Sahaba Academy Arkilla. Dukan mu muna alfahari kuma muna murna da makarantarmu da ci gaban da suka kawo mana na koyon ɗinki da abubuwa da dama. Kuma muna ƙara gode ma malamanmu da mai makarantarmu da ya kawo wannan shawara ta a buɗe wannan sana'a. Allah ka ƙara ci gaba. Mun gode sosai.
Sunana Umar Muhammad Madaki daga makarantar Sahaba Academy. Nan wurin koyon sana'ar Hausa ne, ga nan mun iya ba da muka yi.
My name is Noah Jeremiah. I'm from JS3. And as you can see here, is barbing class. This is barbing class. We learn how to barb people's hair, people's hair. As you can see now, we are doing quite low cuts.
Sunana Umar Ya'u Muhammad, ina makarantar Sahaba Academy Arkilla Sokoto. Gehen koyon sana'o'i, ina koyon haɗa yadda ake haɗa takalmi. Takalmi ba su da wahala, amma dai haɗa su yana da sauƙi kamar haka. Takalmi sauƙi, kuma ga takalmi sun hito da kyau.
Koya ma ɗalibanmu sana'o'i kamar ɗinkin tela, tailoring kenan. Sannan kuma ana koya musu shoe making and bags, wato koyon yadda ake yin takalma da kuma jakunoni. Sannan kuma an buɗe wurin koyon aikin aski, wato barbing salon. To mun fara da waɗannan guda uku ne saboda mu ba su zaɓi cikin uku ɗin. A tsarin da muke shi ne kana iya ka zaɓi guda ɗaya ka ƙware a kanta ko kuma ka zaɓi sana'a biyu. Amma yanzu idan aka dawo a zangon karatu na shekarar 2025 zuwa 2026, insha Allahu za mu ƙara faɗaɗa wannan fannoni ɗin na sana'o'i saboda a ƙara samun zaɓi. Kamar yadda ka sani, Akwai sana'o'i da yawa. Waɗannan guda uku ne muka fara da su, amma akwai sauran kamar irin su aikin famfo, irin su plumbing hakan ga, akwai irin su carpentry, akwai irin su POP. Ga su nan dai sana'o'i waɗanda duka idan aka yi amfani da su za a samu ɗalibanmu ko matasanmu su samu dogaro ga kai. To a nan makaranta ma ai mu mun fara ganin hasken abin. Tunda yanzu ma akwai, za a ga ɗalibanmu wasu jikunoni da suke amfani da su na makaranta waɗanda an kai ne a cikin makaranta, kuma su ne suke sa littattafansu ciki. To kuma ina ganin ba da daɗewa ba ma ni ma na gwadi ga social media kamar Facebook da TikTok, inda ni kaina ɗalibai suna yi mini askin zuwa sallar jama'a. To kaga wannan kenan, duk tun ma suna koyo kenan an fara cin gajiyar abin. Manufan mu a nan, ɗalibi idan ya ƙare makaranta, ko Sahaba ko kuma wata makaranta private ko public school, ya zama cewa ya aƙalla yana da sana'ar da zai iya ci da kanshi har shi ta makaranta. Wannan shi ne matsayin da muka ci yanzu.
To darakta, ko kuna samun goyon bayan iyayen yara akan wannan sashen?
A'a, gaskiya iyayen yara kamar sai in ga kamar har yanzu ba su fahimci muhimmancin fitowa da wannan tsari kamar yadda ya kamata. Kaga yanzu misali, su private school ba su dogara ga gwamnati ba ko wani subvention ko kuma wani allocation daga wani ba. Su dai abin da muke amfani da shi shine kuɗin da suke shigowa ta hannun iyayen yara. To wato ma matsalar da ake samu ga iyayen yara shine idan aka ce a ɗan ba da wani ihsani wanda zai sa a samu kayan aiki. Kaga yanzu bari in baka misali, shoemaking da bags. Ɗalibi ne ko kuma yaronka ya zaɓi ya koyi yadda ake yin takalma da kuma jikuna. To wannan dole ne fa sai an yi amfani da wasu kayayyakin aiki. Irin su sai an sayi su fata ne, ƙusa ne, kilan wasu injin na yanka da kuma na dahe takalma da kuma na dahe su abin ga jikuna. To kaga wannan gefe guda. Idan kuma an zo ana koyon tailoring ne, kaga dole sai an yi tanadin, tun da farko wurin koyo za a fara da takarda ne ta siminti. Za a yi amfani da zare, za a yi amfani da su kansu teloli ɗin, da su tape lines da irin wannan man tela.
Haka.
To duk akwai buƙatar su. Kuma lokacin da ɗalibi yake koyon sana'a, ai ana yi ana kuskure ne, ba ɗalibi ba kowa. In ana koyo za a yi ana kuskure, ana wasting ɗin waɗannan abubuwan da ake koyo da su. In fata ce a yanka ba daidai ba, a yi watsi da ita, a koma ɗauko ta, a yi amfani da ita. To a koyaushe muka nemi uwayen yara, to aƙalla aƙalla ku tanadar ma ɗiyanku waɗannan kayayyakin don su zo da su makaranta. Tunda me? Tunda su za su amfani da su har su samu su ƙware su koyi wannan abin da ake son su iya. To mafi yawancin uwayen yara kuma saboda suna ganin sun riga sun biya kuɗin makaranta, sai su ƙi biyan irin waɗannan kuɗaɗe ɗin. To da muka gane haka nan sai muka ce to bari mu maishe shi a ɗan sa wani charges kaɗan wanda ba zai wahalsa ba, a ce shi ne entrepreneurship charges. Sai ɗalibi kila a ce a kawo 3,000, 5,000, 10,000 hakan nan, depending on ko trade nawa yake koyo. To shi ma yana matuƙar wahala saboda su uwayen yara suna ganin cewa idan yaran su wasun su, amma sun fahimci abin. Suna ganin cewa idan yaran su suka je suka koyi gundarin karatun boko, to su shi kenan walillahi alhamdu ya ishe su. Amma ina son in kira gare su da cewa fa waƙa ɗaya ba ta kai sahi. Yanzu an wuce lokacin da za a cewa kawai wai a je a yi karatun boko, a iya karatu da turanci, a ba da certificate. Yanzu wannan karatu na sana'o'i da ƙwarewa a wajen sana'o'in hannu shi ya kawo bunƙasar ƙasashe da yawa. Shi ya kawo dogaro ga kai ga matasanmu da ɗalibanmu. Shi ya kawo rage abubuwa kamar irin su rashin tsaro da ake ta fama da shi, da fatara da talauci. To saboda hakan ga ya kamata uwayen yara su amfani da su rungumi wannan dama ɗin, su ga cewa duk gudunmuwar da za su bai ga makarantun ne, duk gudunmuwar da za su bai ma 'ya'yansu saboda a samu nasara wajen wannan tsari ɗin, su bashe shi don a ga cewa an samu nasara a kan shi.
Darakta, wane tanadi makarantar Sahaba Academy ta yi domin faɗaɗa ilimi da kuma fannin sana'o'in hannu a jihar Sokoto?
Ai kamar yadda na gaya maka, mu already tun ma federal government bata hito da tsarin ba, mu mun riga mun fara. Kuma ba Sahaba Academy ba, da yawa makarantun nan private school waɗanda annan Sokoto, Duk sun riga sun fara wannan tsari ɗin. Mu a nan Sahaba, ka san yanzu kamar yadda nace da farko, za mu shiga zangon karatu na shekarar 2025-2026. To mun fara da sana'a uku, amma muna son mu hoɓɓasar da za mu cike sana'o'in nan su zama sana'a 10. Idan suka zama sana'a 10 maimakon sana'a uku, wannan shi zai ƙara faɗaɗa abin, shi zai ƙara ba ɗalibai dama na zaɓi. Cewa suna son su koyi kila kafinci ne ko plumbing ko barbing ko tailoring, shoe making, ga sunan dai, sai abin da ka ga cewa kana da interest kuma zai yi maka sauƙin koyo kuma za ka iya fahimta. Wannan shine insha Allah hanyar da muke son mu bi mu faɗaɗa shi. Kuma sannan a daga ƙarshen karatu, idan aka ba su certificate ta jarabawa, ita ma entrepreneurship ɗin za mu ba su certificate ta ƙwarewa a fannin iya wannan sana'a ɗin. Wannan zai ba su dama na su je su nemi facilities, wato idan bank loan ne, ko kuma su je su buɗe wurin sana'a ɗin, ko su su koya ma wasu kuma sana'a ɗin. To insha Allah duk akwai wannan tsari da muke son mu faɗaɗa wannan sana'a ɗin insha Allah.
Wace shawara gare ka ga mahukunta da sauran kuma magabata a fannin sha'anin ilimi da kuma wannan sana'o'i?
To magana shi dai ta ilimi, an sha faɗi cewa ai hannu ɗaya ba shi ɗaukar jinka. Kuma an sha faɗi cewa ai kashin baƙi ne sai taro. To ko shi abin da muke son mutane da maga'isa da uwayen yara da malaman makaranta da kuma su mahukunta su sani cewa dole sai an haɗa kai. Duk ƙasar da kaga ta ci gaba a duniya, to ta fannin ilimi ta ci gaba. Domin fannin ilimi shine uwa, shine uba, shine fanni kacokan wanda sauran fannunnuka kamar irin fannin lafiya, fannin ayyuka da kowane irin fanni na injiniyarin da sauransu, to ya dogara ne ga fannin ilimi. Because sai da ilimi ake iya ƙwarewa a wajen sauran fannunnuka ɗin. Idan ka gina ilimin ƙasarka, to wannan shi zai gina ita ƙasa ɗin ta cimma muradan da ake buƙata. To idan baka gina ilimin makarantar ka ba, ƙasar ka ba, to a koyaushe ƙasar ka tana nan cima baya da rashin tsaro, da rashin tattalin arziki mai kyau da dai sauran abubuwan da suke damu a ƙasashe da yawa. To saboda haka ga kira na a nan shine a haɗa ƙarfi. Ita kuma gwamnati ta yi ƙoƙari ta ga cewa sana'o'in da ta ce a yi introducing a makarantun ne, to an bi abin nan sau da ƙafa ba ga baki ba. An tabbatar da cewa yanzu misali private schools ai za su suna iya su tanadi kayayyakin aiki a makarantun nan su, tunda su kuɗin shigowa suna shigo musu ne directly. Amma yan makarantun nan gwamnati, idan za ka waɗannan, sai ka tanadi workshops, sai ka tanadi equipment, sai ka tanadi material da facilities da sauransu. To don Allah gwamnati sai ita kuma ta yi ƙoƙari, tunda ita ce take ɗauke da nauyin waɗannan makarantun nan, ta samar musu irin wannan yanayi ɗin mai kyau. Kuma mafi yawanci muna fama da ƙarancin malamai a fannin trade. To mu abin da muka yi gaskiya ko a nan Sahaba shine sai muka ɗauko mutane daga waje. Domin tun da akwai practical aspect ɗin shine muhimmanci. To inda babu malami ɗin a cikin makaranta, sai a yi ƙoƙari ko on part time a ɗauko wani ƙwararre daga waje ya dinga zuwa on part time basis yana koya ma ɗalibai. Insha Allah ya haka aka za ka ga an samu nasara ga wannan fanni.
To daga ƙarshe me za ka rufe mu da shi?
To daga ƙarshe ina son in faɗa ma mutane cewa wannan gaskiya tsari ne mai kyau. Tsari ne wanda ya kamata a ce an fara tun shekarun baya. Amma yanzu ma alhamdulillahi da aka fara. Saboda hakan ga kada a yi wasa da wannan dama ɗin. Makarantun ne masu zaman kansu su yi amfani da wannan, kada su yi wasa da damar. Hakan ga makarantun nan gwamnati, uwayen yara da su kansu ɗalibai, maimakon ɓata lokutan su a cikin wani harkar social media ko kallon ƙwallo, to su yi amfani da wannan abin da an ka fito da shi tsari saboda su gina rayuwarsu yau da kuma gobe insha Allah.